Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, da fatan kuna lafiya, Allah ya sa haka, amin. So a wannan bidiyo insha Allahu za mu yi bayani akan abin da ya shafi magani na ƙarfin azzakari da kuma ƙara girmansa. Da yawa maza suna fama da wannan lalura na ainihin rashin ƙarfin azzakari, wanda za ka ga mutum da ya fara kusantar iyalinsa sai ka ga ainihin gabansa ya kwanta, baya iya gamsar da iyalin nasa, kuma hakan yakan zama mai ƙalubale da tashin hankali da dai damuwa ƙwarai da gaske. So insha Allahu ga haɗi da za mu ba ku wanda za ku yi amfani da shi, kuma cikin ikon Allah da yardar Allah ku samu waraka. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin, idan yau ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan akwai ga waɗanda suke buƙatar magani wanda muka haɗa namu na kanmu, so za ku iya tuntuɓar mu a number wayan da muka sa insha Allahu a duk inda kuke, magani zai zo zuwa gare ku cikin sauƙi da yardar Allah. So kamar yadda na yi bayani cewa insha Allahu za mu ba da haɗi na maganin ƙarfin maza, wato fi sabilillahi, abubuwan da ake buƙata su. So abubuwan da ake buƙata gurin wannan haɗi, abu na farko shine ana buƙatar a samu ɗanyar citta, a samu ɗanyar citta. So bayan an samu ɗanyar cittan nan, yanda za a yi a wanke ta, idan aka wanke ta sai a ainihin gyara ta, idan aka gyara ta sai a ainihin yi blending nata. So bayan an yi blending nata sai a kawo garin tafarnuwa cokali ɗaya sai a zuba a ciki, sai a kawo zuma mai kyau, in so samu ne zuman nan a samu mai kyau gaskiya wacce ba ta da mis, ita ma sai a ainihin zuba a ciki. Aka zuba a ciki sai a yi mixing nashi, a garwaya shi. To bayan an yi wannan haɗi ɗin, so sai mai fama da wannan lalura ɗin ya dinga shan wannan haɗin da safe da kuma yamma. Ya dinga sha safe da yamma, insha Allahu dai matsala ce ta rashin ƙarfi, to in Allah ya yarda zai insha Allahu dai matsala ce ta rashin ƙarfi, to da yardar Allah, Allah zai ba shi waraka akan wannan lalura, zai samu sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda haka da a manta da like da share da kuma subscribe. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.